Ya tabbatar da cewa tsohon gwamnan jihar Sokoto ya aikata wannan laifuka da ake zargin shi da aikatawa da ya shafi almundahanar kuɗi har da ta kai naira miliyan 117,000, wanda ya ce akwai rashin bin ƙa'idoji wurin mu'amala da kuma sha'ani da ke tafiyar da sha'anin harkar kuɗaɗe a wannan jiha a lokacin da Tambuwal yake gwamna. To da yawa suna ganin cewa tuntuni suke zargin ganin cewa akwai siyasa a game da wannan zargi da ake wa Tambuwal. To amma dai yanzu ga wannan kwamiti ya ce bisa nahi binciken ya bada hujjojin har ya miƙa rahoto ga ita gwamnatin jihar Sokoto.
Shi bincike ba wani abu ne, idan mutum bai yi laifi ba, ba ka tsoron a bincike ka. Kuma hukumomin binciken nan suna cikin tsarin wato hukumomi na Najeriya cewa idan ana zargi ko wani abu ya faru a je a bincika. Wannan abin da yake faruwa ba akan wato tsohon gwamnan Sokoto wato Tambuwal ba, da yawa gwamnoninmu da yawa za ka samu kowa ya gama za a zo a bincika kuma a samu wani abu da sauransu. Shi Tambuwal ya yi wato hada-hadan kuɗi tsakaninsa da accountant general da permanent secretary da kusan tsakanin mutum uku. Kuɗin nan kuma ba ƙananan kuɗi ba ne, kuɗin ya tashi biliyan 189. Waɗannan bincike tun a shekara ta 2021 aka soma da sauransu. Akwai wannan zarge-zarge cewa ana bincike ɗin, har ya zamana cewa a bara, wato a cikin shekarar Agusta, aka zo aka gayyace shi har ya je kwana EFCC duka akan wannan.